Wato ku fahimci wani abu yana da muhimmanci. Malamai ne Allah ya muna wayansu, sai Allah ya ba su fitran abinda suke kyama shine kada ka zo da bidi'a a cikin addini. Wurin kyamar bidi'a har sun gwammace wani abu wanda ke zai yiwu yana da asali a addini, amma ana shakkan shi, sun gwammace ya kubuce da bidi'a ta biyo shi su shigo. Wayansu kuma malamai abin da ya dame su, kai, falalolin ba masu kowace falala ta kufce muna, muna son kowace falala. Ko da wurin neman falalan wata bidi'a za ta zo. Kun san dole ko a yi saɓani ko? Mazhab na Malik na Madina ba su son bidi'a ko ya take. Me yasa ba su son bidi'a? Na ɗaya, duk bidi'ar da kai aikin banza kai, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Sannan kuma babu wani abu na a'mal, ba imani ba fa, da zai sa a hana mutum ya sha ruwan Kautsar, da zai sa bayan mutum ya tsallake sirat, duk wanda ya tsallake sirat ya tsallake, banda dan bid'a. Duk masu canja wani abu na addinin musulunci, masu ihdas, masu kawo bid'a cikin addinin musulunci, ba za su sha ruwan Kautsar ba. Mala'iku za su gargada su kamar yadda ake gargada raƙumma a yi wuta da su. Sun tsallake hisab, sun tsallake sirat, an zo kantara, an zo shan ruwan tafki, bid'a za ta sa su ta jihar. Shi yasa suke tsoron bid'a duk yadda take. Su ne malaman Madina, fuqahaul Madina, wanda Malik shine ya kawo mana fiqihun su. Akwai su malamai su ba haka suke duba ba, suna duba addinin ne yana da falala masu yawa, kada mu bari wata falala ta kubuce. Ba su tunanin bid'a. Saboda ka duk inda muka ji akwai sanar da falala, a jawo ta a zo a yi. Shi yasa irin wayannan zaka ga za su yi salatu tasbihi domin sun ji ta akwai falala. Su Malik sun ce a'a, bid'a ce, ba mu gane yi ba. Wancan suna kwaɗayin falala, wannan suna tsoron bid'a. To she kawo mana bambance bambance a wannan abu. Shi yasa su Malik suka tsaya, gashi abu an rawaito shi, mutane sun rawaito shi, amma dan rashin aiki ya gudana akan shi suka ce a'a, kada ku kawo shi, in kun kawo shi za mu shiga matsala. Su kuma wancan suna ɗaukowa. Kuma shi yasa duk masu bid'a duka gaba ɗaya qatibatan duka ta wata mazhab ce aka shigo da ita, ba ta Malikiya ba. Abinda Malikiya ta yi wa fiqhul Islami hidima, sai dai mu ce Allah saka musu da alheri. Mazhab in an zo usuluddin, aqida da fiqhu, bayan dukan mu Ahlus sunna, domin an ce Ahlus sunna a usuluddin ana nufin mutanen da suka yadda cewa ita hadisan manzon Allah da sunnan manzon Allah hujja ce a addini, su ne Ahlus sunna. Wayanda kuma ba su yadda da sunna hujja ba ce, su ne sai a liƙa su da abin da suka yadda da shi. Saboda ka Ahlus sunna wal jama'a sun yadda da Abubakar da Umar da Uthman da Ali bin Abi Talib da Bani Umayya gaba ɗaya da Bani Abbas da sauransu, sun khalifa haka nan har zuwa ta zo Turkawa aka soke ta. Kuma sun yadda da abinda malaman wanda suka yadda da wannan suka ruwaito, suna Ahlus sunna. Sannan akwai ash-shi'a. Su Shi'a sun yadda da Qur'ani da yadda muka yadda da Qur'ani, banda masu tsanani a cikinsu. To sunna fa, ba su yadda da sunna ba, ba su yadda da khulafa ba, ba su yadda da malamanmu ba, ba su yadda riwaya mu ba. Saboda ka su ba Ahlus sunna bane, ba sa bin sunna. Kun ga nan a usuluddin kenan a dunkule. To in ka dawo Ahlus sunnan kansu a fikihu, sun kasu kashi biyu: akwai masu bin salafiya, akwai kuma Ahlus sunna amma ba salafi bane. Ahlus sunna salafi shine wanda zai ce ba na yin wata ibada sai abin da salaf suka yi, in ba su yi shi ba kuma bid'a ne. Ahlus sunna wanda ba salafi bane shine a'a, su ma mutane ne, kuma ina suke ɗauka? Daga Kur'ani. Ina suke ɗauka? Daga hadisan. Ni ma zan je in ɗauko da Kur'ani daga hadisai iyakan fahimta ta. Wayannan ba salafi bane. To abin da ya samu ɗaukewan ilimi ya kawo yau wanda ba salafi ba shi ke cewa shine salafi, wanda kuma salafi shine bidi'i. Sun juya abu, shi ma duk ɗaukewan ilimi ne da jahilci. Yaushe za ka karanta aya ko hadisai ka ba su ma'ana wadda yake na sama ba su yi ba, ka ce kuma kai salafi? Saboda haka kun ga in an ce Ahlus sunna, wanda suka yarda da Abubakar da Umar da sauransu, suka yarda da Bukhari, Muslim, Muwatta Malik, Ahmad, Musnad Ahmad, Shafi'i, al'um, duka suka yarda da wannan, amma wurin ibada sai su ce za mu iya fahimtar wani nassi mu mu yi, to wayannan ba salafiya bane. To duka ƙungiyoyin ɗariƙa sun faɗa cikin wanda ba salafiya ba, ba ruwansu da salaf. Domin za ka yi bandirinka, in kai salafi ne sai ka ce to wane waye riga ni shafawa? In za ka shimfiɗa farin kyalle sai ka ce minas salaf, ga sahabbai, ga tabi'ai, ga tabi'ai tabi'in, waye riga mu shimfiɗawa? In za ku fara zikirin ku sai kun ce waye riga mu. In za ku yi maulidi, waye riga mu?
Kawai daga tambayan nan wa ya riga mu zai hana ka fadawa cikin bid'a, shine ake kira salafiyya. Wa ya riga mu? Amma wanda suka ce a mun rawaito hadisi kaza, mun kaza, mun kaza, za mu yi aiki da shi ko wani bai yi ba, to wannan ba salafi ba ne. Amma kuma yana nan cikin itar ahli sunna, domin ya yarda hadisi hujja ce. Saboda alqur'aniyun ba ahli sunna ba ne. Masu cewa ba ruwanmu da hadisi ba ahli sunna ba ne, domin ahli sunna jama'a sun yarda da hadisi. To haka za ku gane cewa bin mazhab ta Malik an gina ta. In kuna karanta risala, wattiba'i salaf salih, ko ba ku ga wannan kalma ba, ittiba'i salaf salih, wannan kalmar nan ku ja layi, shine an gina mazhab din akan salafiyya. Saboda haka duk wanda kuka ga yazo yana faɗa da malikiya akan sunan wai shi ahlul hadith ko ya san hadisai, bid'i ne yake faɗa da salafi, ko ya shafa wa kanshi suna salafi, ba salafi bane. To cikin salaf din, tunda mun ce fiqh ya bambanta, Malik yana bin salaf, kuma akan haka malaman Madina suka gina salafiyya, kuma sun fi kwaɗayin ƙin bid'a akan jawo ta falala, domin sun san abin da bid'a ke yi. Misali ne nono da fitsari. Malikiya in wannan nonon na aka ce an ɗiga fitsari a ciki, sai su ce ba za a sha ba. Gashi dai nono fari da komai, ba za a sha ba, domin me? Muna shakka an ɗiga mai fitsari a ciki. Shine malikiya, tsafta. Sauran wayanda ba malikiya ba, nono ne kai sun gama an ɗiga fitsarin a ciki, su ce a sha, kai za mu yi hasarar nono. Saboda haka suna sha da bidi'a, suna yin bidi'a, duk ba ta dame su ba. Shi yasa babu wata mazhab sai kaga bidi'a a cikinta. Saboda haka mu ne akan salafiya, salafiyan nan kuma ta Madina, garin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsarkake, kuma mutanen da aka tsarkake. Shi yasa wanda ya tsaya kan wannan mazhab ya tsira. Sannan kuma ba abin da zai iya haɗa mu kamar mu bi salaf akan abar kowa ya bada fatawan shi. Shi yasa muke kira har dai malaman izala, malaman izala su yi tunanin wannan al'amarin. Bai yiwa a yi haraka, bai yiwa a tafi ba mazhab, domin mazhab kamar igiya ce ke ɗaure mutane. In kun tafi haka ba mazhab, to kowane mutum ɗaya Imam Malik ne, kowane mutum ɗaya Bukhari ne, kowane mutum ɗaya Sibawaihi ne, kowa sai ya zama an wargaje, a yi ta faɗa kan matsaloli wanda yake za ka ji an ce mandubi ne, wata matsala ce ajza'ahu ne, wani yambagi ne, wani laba'as ne, a yi ta faɗa. Shi yasa ya kamata a riƙe mazhab, a tafi akan mazhab, fatawa ta zama mazhab ɗaya. Shi yasa wanda zai bada fatawa a Kano da wanda zai bada a Lagos ko Port Harcourt, maganar su ɗaya, domin duk suna bada fatawa da abin da mazhab ta tafi a kai. Kuma shi zai kawo wa'anda yake ba su bi salafiyan ba su yadda su dawo. In ka karanta mishi Mukhtasar zai yadda, in ka karanta mishi Risala zai yadda. Amma in ka ɗauko wani littafi ba shi ba kuma za ka canja mishi ibada, to za a samu rabuwa. Ashe maimakon a samu gyara sai kuma aka samu rabuwa. Wannan abun shine manyan malamai ke gudu kullum, su ce kada ku ɗauko ta mazhab ku ɗora kan wata. Ba a hujja da liman akan wani liman. Allah shirya da mu.